Gidan Mata Tara, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim.
Usaiba matar Kawu Ishaq da ke sama ta sako tana tafa hannaye har da rawa, domin tasu bata zo ɗaya da Bintalo ba. Ledojin ta karɓa daga hannun yaran tana taka rawa. Ku ce masa an gode, Allah ya albarka. Ta ƙarasa faɗa tana miƙa musu ₦20 da ta ciro a gefen zaninta. Bintalo ta ja tsaki tana matsawa gefe. Kawu Ila kuma ya shiga ɗaga wuya yana zare idanuwa don hango abubuwan da aka kawo min. Ni dai na tsakure a gefe na zabga tagumi. Rayuwar gidanmu na bani mamaki wallahi. Na rasa a wane hali nake ciki, shin fari ne ko baƙi ne oho. Ɗaya daga cikin yaran da aka aiko ne ya dawo da sauri. Wai ana sallama da Batul. A yiriri a haye nanaye, masu abu da abinsu, kaga waɗanda suka yi gadon abin arziki, kaga waɗanda kuttun farin jini ya fashewa, kaga waɗanda ake zuwa har gida a aiko musu da cimar 'ya'yan manya, kaga masu daraja, kai kai shagali a haye sama ruwa ƙasa ruwa. Ka je ka ce ga ta nan yanzu tana zuwa. Cewar Usaiba tana faɗa tana rausayawa. Duk don saboda Bintalo. Raina a turɓune na fita ina jan hijabi na ya rufe min hanci. Har ga Allah ban so babu Usaiba ta karɓi kayan can ba, domin ba na karɓar abin hannun saurayi. Saurayin ma Haisam wanda raina ya fi tsana a ciki. Ciki-ciki na gaishe shi ina juyar da fuskata. Muna tsaye ne a zauren gidanmu, ina kallon yaran gidanmu na leƙenmu, za su kai wa iyayensu tsegumi. Sanye yake cikin shadda kalar sararin samaniya, ta sha turaren aiki kalar kayan, ya sa takalmi da hular duk kalar aikin jikin rigarsa. Hasken wutar injin teburin Haladu mai shayi ne ya haskaka shi. Muka yi ido biyu da shi, gaba ɗaya ya tattara hankalinsa da natsuwarsa a kaina yana kare min kallo. Mayan kallonsa ne ya ƙara sawa na tsane shi. Na tsani yawan kallo a rayuwata, domin babu kyau ko a musulunci. Baki na taɓe ganin bai amsa gaisuwarsa ba, ko bai ji ba oho. Na sake cinno baki gaba. Ina yini? Alhamdulillah mayin, kina lafiya? Ga shi kuwa ka gani? Ɗan murmushi ya mai sauti yana shafa sajensa. Na saci kallonsa ta gefen ido, sai wani boƙarewa yake yi kamar wani babba. Cikin wani irin salo ya amsa ni. Na ji daɗin kasancewata da ke yau ɗin nan Batul. Please ki jiyo ki saurare ni. Kunne ke ji ai ina jin ka. Ya batun ɗazu, shin kin aminta na fara zuwa zancen? Ajiyar zuciya na sauke na ɗan ja hijabi na ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. A tsaye muke yana kallon gabas ina kallon yamma. Amma lokaci zuwa lokaci nakan ɗan juya na saci kallonsa. Ka yi haƙuri ya Haisam, gaskiya yanzu dai ba zan fara zance ba. Ka ga yau ne fa na gama makaranta, ina buƙatar tunani ne me zan yi a gaba. Shi ma ajiyar zuciyar ya sauke, duk kuwa da na san tasa ta damuwa ce. Cikin maraicewa murya kamar zai yi kuka ya ce, "Don Allah ki sassauta min mayin, ki bari manyanki su san da ni, kar ki yi zaton da shiririta na zo. Ni wallahi da aure nake neman ki mayin, don Allah ki dai duba." Shi kenan duk yadda ake ciki dai za ka ji daga bakin Fadila insha Allah. Mai yasa sai a bakin Fadila? Mayin me yasa? Murmushi na yaron nan yana bani dariya. Sai wani lanƙwashe murya yake yi, shi fa ganinsa yake matashi mai jini a jika ko? Ko fa rabin 50 bai yi ba, 25. Dududu fa shekarunsa 23, ƙila ma bai cika ba. Amma wai neman aure na ya zo yi. Na taɓa baki ina sake ƙurawa bango ido. Domin juyawa ne bangon gaba ɗaya saboda na gaji da nacin kallonsa. Ɗan iska, na faɗa ina zura hannuna daga hijabina, daga saman ƙirjina na ɗan karya, kar ya kwanta ya kalle min na Allah ya isa. Sake jiyo shi ne yana narkar da murya. Man please ki yi magana ko zuciyata za ta samu sassauci. Danƙari, na faɗa a hankali. Ɗan satar kallonsa ne hannunsa riƙe da makullin motarsa. Ya Haisam ka yi haƙuri za ka ji daga bakinta. Sannan don Allah ka dakata na ɗauko kayan can da ka bayar a kawo min. Wai me yasa ba kya karɓar abin hannuna ne? Tsanar har ta kai haka? Saurin girgiza kai na yi. A'a wallahi ba haka ba ne, kawai dai ba na amsar abin hannun samari ne. To ki fara a kaina, ai ni yayanki ne. Ki ɗauka tamkar Najibu ne ya baki. Kyauta ce na murnar kammala karatunki. Na roƙe ki don Allah kar ki maido min.
Kar ki maido da hannun kyauta baya, kin ji? Shikenan, na gode, amma kayan sun yi yawa ne, ban dai duba ba, amma na ga ledoji da yawa. Kai haba, tarkace ne kawai, amma akwai 'yar ƙaramar waya wadda nake so mu dinga magana. Na sa layi da komai, don Allah, don Allah kar ki ce ba kya so, don Allah. Shikenan, ka riga da ka haɗa ni da Allah, ka ga ba zan ƙi ba. Na gode, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya saka da alkhairi. Amin, Allah kuma ya bani ke a matsayin matata, amin. Ba amin ba, insha Allah, na faɗa a zuciyata ina yaƙe a fili. Agogonsa ya kalla kafin ya dube ni. To zan gudu mine, congratulations once again. Allah ya bada nasara a rayuwa. Amin ya hayyu ya qayyum, na gode sosai ya Haisam. Sallama muka yi ya fice, ni kuma na shige gida. ‘Ya'yan gidanmu da ke laɓe suka shige da sauri, na yi murmushi kawai ina tuno ɗaya daga cikin kirarin gidanmu. Gidan mata tara, gidan guntsi fetsi. Ba babba ba yaro, gidan da daraja ke arha, tarbiyya ta ƙaranci. Ina shiga na tarar da Usaiba ta yi ɗaiɗai da kayan ledojin tana faɗar sunayen waɗanda ta sani. Himilin 'yan gidanmu kuwa kowa ya zuro kawuna yana kallo, wasu ta ɗakunansu, wasu ta sama, wasu kuma 'ya'yansu suka aiko. Wucewa ne zan haye sama Usaiba ta janyo ni ta dawo da ni kusa da ita. Tsaya ki kallon kayanki 'yar nan, an ci uban naira Yasin. Ya yi gwarzon ƙoƙari wannan saurayi naki. Kutsun uban can kai ya kai, dubi kaya a haye. Ni dai murmushi ne ina mai da kaina gefe. Usaiba kuwa ta shiga ɗaga kayan nan tana faɗan sunan kowanne yadda kuka san kayan lefe. Bintalo na gefe hannunta a baki tana ciza. Su Alawiya kuwa sai cika suke suna batsewa. Ledar farko mayukan shafawa ne da turaruka masu ƙamshi da tsada. Leda ta biyu kiret ɗin ƙwai ne guda biyar. Leda ta uku cakulet ne masu tsada ga su nan kuna gani. Leda ta huɗu atamfofi ne guda uku da mayafi ɗaya. Leda ta biyar kuwa lemukan kwali ne ga su nan da biskit masu tsada su ma a kwalinsu. Ledar ƙarshe kuma kaji ne masu tashin ƙamshi. Kutsun uban can kai ya kai har da wayar tarho ta salula ayyiriri. Usaiba ta ƙarasa faɗa tana sakin guda. Gaba ɗaya gidanmu ya kacame da magana, har da 'ya'yan maƙota da suka shigo gulma. Usaiba ta shiga sakin guda a karo na ba adadi, sai da ta yi mai isarta tukun sannan ta janyo hannuna tana miƙo min ledojin. Riƙe yarinyar arziki mai farin jinin samarin gidan manya. An buga da ke an barki, ya za su yi da ke? Dole a ganki kuma a barki 'yar nan. Ledoji shida rigis aka kawo miki 'yar nan. Kowanne yaro hannunsa leda biyu ya ɗauko. Idan aka haɗa da ta 'yar ƙaramar wayar ki ma ta kama bakwai kenan. A haye kai ya kai. Murmushi ne Baba Usaiba na bani dariya ƙwarai. Duk sanda ta faɗi kalamanta na kullum wai kutsun uban can kai ya kai. Miƙewa ne ni dai na haye sama abuna. Ai kuwa tatas ta tattara ledojin ta hayo min da su ita da 'ya'yanta Larai da Talatuwa. Uffan ba wanda ya ce, domin kowa shakkar ta yake yi, ciki har da Kawu Ila ba ta raga masa ba. Kayan suka kai gaban innarmu da ke ƙara rediyo a kunnenta tana ji, sakamakon batirin da ya sanyi ba ta ƙara. Allah ka hore min na siya wa innarmu sabbin batirin rediyo da kwaɗon kulle ƙofa, na faɗa a zuciyata. Ina sauke ajiyar zuciya. Kaltuma, ajiye rediyon ki kallon kayan abin arziki. Innarmu ta ijiye rediyon tana murmushi. Allah ya sa mu ga alkhairi. Alkhairin ne kuwa, kalli abin arziki. Manemin Batul ne ya aiko aka kawo. Kai duk kayan nan, innarmu ta tambayi Usaiba tana bin ledojin da kallo, cike da mamaki, domin tun ɗazu rediyo take ji. Ga kullum gidanmu cikin hayaniya yake, ba ka bambance faɗa da hira, abin farin ciki ko na baƙin ciki. Ifa ga su nan a can a can, Hashimu ne ya bayar aka kawo ta. Dariya na fashe da ita jin yadda Baba Usaiba ta faɗi sunan wai Hashimu. Haisam ake cewa Baba, cewar autarmu. Kaɗa kai Baba Usaiba ta yi alamun ta gane. Sannan ta shiga matsar da ledojin gaban innarmu. Ga su fa Kaltume, leƙawa innarmu ta tana jaddada kai, haɗe da riƙe haɓa. Anya Usaiba kayan nan ba su yi yawa ba, a mayar masa ko? Usaiba ta kece da dariya tana sosa kanta. Kutsun uban can kai ya kai, Yasin ba za a mayar ba. Innarmu wallahi ni ma sai da na ce masa ni dai ba zan karɓa ba. Ya ta haɗa ni da Allah ba yadda zan yi ne da wallahi ba zan karɓa ba. Kuma dan ma ya riga da ya bayar an ka. Jar ubanki na ce, ka ji min 'yar jakar uba.
Yo ba dole a ansa ba, kin fi son kullum sai dai a yi ta cewa baki da masoya ko kuwa a ce tarin marowata ne. Usaiba ta ce min tana min naƙuwa. Murmushi ne kawai na mai da kaina gefe. Sake mai da kallonta ta ga innarmu. Kaltume, ga fa kayan. Usaiba, ni wallahi ba ni da ta cewa, ke da Batul ɗin da ya kwasan yadda za ku yi da su. Babu Usaiba, ki raba kawai, Allah ba dan ke ba kin san kayan nan kawu Ila ƙwace su zai yi. Su Talatuwa suka kece da dariya. Usaiba ta gwaggwafe ta fara raba kayan. Mayukan shafawar da turarukan miƙo min su duka ita da su atamfofin da kwalin wayar, ta kuma ba wa autar mu kiret ɗin ƙwai uku ta kawo gabana. Sannan ta raba cakulet ɗin gida uku ta bani rabo biyu, lemukan kwalin ma da biskit ta kawo rabi gabana. Sannan ta zazzage kajin a kan filet guda biyar ne gasassu, guda uku ta zuba min akan wani filet ta turo shi gabana. Murmushi ne ina tunanin da kawu Ila ne ya yi rabon nan da ƙilan fuka-fuki zan samu. Miƙewa ta ita da Silare da ke taya ta riƙon wasu kayan. Na gode, Babu Usaiba. Mu ne da godiya 'yar nan, yau za mu washe bakinmu da kayan Hashimu au Hesan. Haisam ne fa baba. Autarmu ta ƙara gyara mata tana dariya. Dariyar Babu Usaiba ita ma tai tana suɗa hannayenta. Ba kuma mu je ƙasa a yi rabon wannan. Na san ana can an kafa dandalin gulmata. Na gurji bakin shege da shegiya wallahi. Sai da safe Usaiba, an gode. Innarmu ta faɗa mata. Tana ƙoƙarin sake kunna 'yan rediyon ta. Matsawa ne kusa da innarmu, innarmu ga kayan fa. Ajiye 'yan rediyon ta tana kallon kayan cike da damuwa ta ce, "Wallahi kayan sun yi yawa uwata, ni dai da za ki ji ta tawa wayar nan da atamfofin ki bar su karki amfani da su. Da safe insha Allah idan na je aiki sai na mayar masa ko kuwa." Ta ƙarasa faɗa cike da damuwa. Ni kaina kayan gaskiya yawansu sun tsorata ni, gashi ba son sa nake ba, kar nan gaba ya ce na yaudare shi. Abin hannunsa nake kwaɗayi, amma ya zan yi, ya riga da ya haɗa ni da Allah. Innarmu, ya riga ya kashe min jiki, ya haɗa ni da Allah, kada na mayar da hannun kyauta baya. Wai na ɗauka tamkar yayanmu ne ya bani. Ajiyar zuciya innarmu ta sauke. To ai shi kenan, Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi, amin. Amin muka amsa baki ɗaya har da autarmu, wadda ta dawo kusa da ni tana jiran a bata kasanta. Da ƙyar na sha kan innarmu ta raba mana, da ta tai sai dai mu ci ita ta ƙoshi. Muna ci kunnuwan muna motsawa, rabon da mu ci daɗi irin haka wallahi har na manta. Domin in dai ba gidan su Fadila ba to sai Kaduna idan mun je gidan Gwaggo Aminatu. Usaiba tun daga ƙafar bene ta fara shewa muna jiyo ta. To ahalin gidan mata tara ku marmatso kusa ku dandali abin arziki, wasu sai dai su shige ɗaka su cinye su da 'ya'yansu. A haye kai ya kai. Tana zuwa ta baje akan tabarma tana karkasa kayan motsa bakin kashi-kashi. Kashi biyar ta raba kowanne kayan. Cikin suɗa hannu ta shiga kiran sunayen kowanne ɗaki kamar a makaranta ana kiran rijista. Kehin da ungwanaku da uwarku. Bintalo da ke tsaye ta zuba zani tana sakin tsaki ta haye sama. Usaiba ta kece da dariya. Yo aikin banza, mutum ya ce baya so ba zai ci ba mana, jar uba kai ya kai. Ta maida wa Bintalo martani tana guda. Sai da ta yi mai isar ta kafin ta ci gaba da rabawa. Ke Farida, ungwana ku ku da gyatumar ku Hansai. Bala riƙe kai da Yusha'u ne da Innatuwa. Idris ungwanan riƙe kai da tawagar 'yan ɗakin ku. Ungwanan Larai namu ne, wannan na Hajara ne da Rabi ke kai musu, riƙe da kyau. Tas ta gama rabe shi, kawu Ila da ke kan bokitinsa ya sake gyara zamansa. Bokitin ma duk ya tsufa ya yi tsatsa, da yake bokitin ƙarfe ne, ga alamun an kai 'yan walda an walde shi. Sai ka ce bokitin sihiri. Yaran maƙota da ke tsaye suka zuba Baba Usaiba kallo suna jiran nasu kasan. Burbuɗin ta kasa ta daddanƙa musu a hannu. To ku je 'ya'yan Sa'idanawa, da safe kwa zo ku ɗora daga inda kuka tsaya. Ta ƙarashe maganar tana tsaki. Uffan ba wanda ya tanka mata domin shakkar ta ake yi. Zaginta kaɗai idan ta lailayo su ta ɗura maka sai ka yi ciwon kai. Ba sirki haka take zaginta. Mutunci a wajen Baba Usaiba daman babu, tuni suka yi hannun riga. Hayewa sama tai tana kurɓar lemunta tana waƙe-waƙe da ƙarfi. Kai tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Kawu Ila ya zabga mata harara ta baya. Ya duƙa ya ɗau bokitin zamansa ya kai ɗaki ya fice shagonsa ransa a matuƙar ɓace. Mun jima muna dandalar kayan daɗin nan a ɗaki. Wayyo Allah kamar sallah. Tas na cinye nama na, na tauna ƙashin, na tsotse ɓargon, na tauna diddigar na hiɗiye.
Na ɗaga lemun na dinga tuttulawa a cikina. Ga sanyi ga daɗi, ina gama sha na buɗe ledar cakulet ɗin.
A dunƙule take alawar, na dashara haƙora ina nuna wa innarmu. Innarmu, kalli, yasin kamar daddawa ko? Kin ga yadda cakulet ɗin take, wayyo Allah daɗi. Innarmu da ke kurɓar lemunta ta yi murmushi tana juya tata cakulet ɗin a hannu. Ai kuwa wallahi, kai wannan yaro Allah ya saka masa da alkhairi. An motsa baki sosai, Allah ya buɗa masa. Amin, na amsa ta ina sake tura cakulet ɗin a bakina mai suna Maltesers. Wata bahaguwar gyatsa autarmu ta saki tana shafa cikinta. Alhamdulillah, yasin kamar a gidan 'yan gayu. Muka bushe da dariya. Miƙewa ne ina miƙa na ɗau kofi zan ɗibi ruwa a randa na ji wayan babu ruwan ya ƙare. Na dubi innarmu da ke nannaɗe ragowar naman a takarda. Innarmu, ruwa ya ƙare, ƙarfe nawa? Rediyon ta ta kunna ta ɗan yi shiru tana sauraron su, da alama so take ta gano shirin da lokacinsa, domin ta riƙe komai. 8 saura kwata, yanzu za su yi shirin Duniyar Mu a Yau. Ai dare bai yi ba, bari na je na ebo mana ruwan famfo, na randar ya ƙare. Autarmu ta yi hanzarin miƙewa tana gyara zaman hijabinta. Yaya, zan ebo. A'a, ki yi zaman ki, dare ya yi. Innarmu, bari na ebo mana ruwa. Zan raka ki yaya. A'a, na hutashe ki. Na ƙarasa faɗa ina zura hijabi na, na ɗau bokitin ebo ruwan shanmu na fice. Domin idan na bari autarmu ta min rakiya to za mu daɗe ba mu dawo ba. Domin ta dinga yi min tambayoyi kenan kala-kala na duk abin da ta gani akan hanya ko sunayen jikin shago. Can gangaren famfo na nufa inda famfon anguwarmu yake. Akan hanya na ci karo da Farida 'yar gidan Kawu Dawo ta ƙarshe da kuma Basma 'yar autar Kawu Ila. Ma'ana yarinyar da Hajara amaryarsa ta haifa shekaru 4 da suka wuce. Tsaki na ja, Allah ya kyauta, ƙananan yara a dinga barin su wasarere su kaɗai suna yawo. Ka yi magana a zage babanka da ke kabari. Har na yi gaba na dawo wajensu suna tafe hannayensu a sarƙe, ko ina za su a daren nan oho. Na dubi Basma, daga ita sai 'yar shima ba ko wando a jikinta. Farida kuma da riga iya gwiwa ba ɗan kwali. Ita ce babba ma a kan Basma. Ita Basma shekarunta 4, Farida kuma bata fi 6 ba. Ina za ku? A tana damu ciwo. Wai ashana. Farida ta faɗa tana dariyar tsamin bakin Basma. Na dubi shagon galin na ga akwai wuta, har za su siyo su dawo ko na jira su ne, na faɗa a zuciyata. Cikin haka na hango Kawu Ila yana tafe yana watsa hannu baya yana magana shi kaɗai. Shi kenan ma ku je, ga kawu can. Na sauke ajiyar zuciya ganin ƙila ya jira su siyo tunda yana wajen shagon. Tafiya suka yi, nima na kama hanyar ɗebo ruwan. Basma na ganin Kawu Ila ta rungume shi tana masa oyoyo. Maza ku je ku dawo, ya ce da su ya wucewarsa gida. Suna zuwa shagon Gali ya dashara haƙora. Lungu da saƙo ya kalla babu kowa, ya fito su da hannu suka je. Ashana za a bamu. Gyaɗa kai kawai yayi yana janyo Farida jikinsa. Shafa kanta ya shiga yi yana ɗage rigarta sama. A hankali ya shiga raɗa mata, kar ki faɗa a gida, ki yi shiru, zan ba ku kayan daɗi, me kike so? Alawa da biskit da cizi da madara da lemu. Tam zan baki har da ƙarin biredi ma, kin ji? Ɗaga kai ta yi murmushi yana tanɗe harshe. Ƙofar shagon ya ɗan rufe yadda za a yi zaton baya nan. Ya koma ya janyo Farida da Basma yana shafa bayansu kawai haɗe da lumshe idanu. Sai da ya gaji don kansa sannan ya ɗauko ya ba su, ya kuma ɗaɗɗauko duk abin da Farida ta ce tana so ya zuba musu a leda ya ba su. Ya ce su ce abokin kawu ne ya siya musu. Cike da daɗi suka karɓa suna murna, ya sake nanata musu. Ku ce abokin kawu ne ya siya muku, kun gan shi can ya tafi. Kar ki faɗi abin da na muku, idan kika faɗa ba zan ƙara ba ku kayan daɗi ba. Gobe ma ku zo na ƙara muku na kuma ba ku kayan daɗin, kun ji? Cike da murna Farida ta ce to. Ina zuwa na tara ruwan a famfo, sai da na kafa kaina na sha mai isa ta sannan na cika bokiti ne hanyar gida. Nan na ƙara haɗuwa da su Basma, kai wannan yara sun cika yawo. Na faɗa a zuciyata ina girgiza kai. Na dubi ledar hannun Farida cike da su biskit sai tsalle suke. Wa ya ba ku kayan daɗi? Abokin kawu ne, gashi can ya tafi. Gyaɗa kai nai domin na hango wulgin wani mutum ya wuce. Cikin gida muka shige, na hayewa ta sama, na shiga ɗaki baki na ɗauke da sallama. Wa alaikis salam, juya ruwan ne a randar mu sannan na haye kan 'yar katifar mu ina ƙoƙarin buɗe sabon kwalin wayata da Haisam ya bani. Starcom ce babba mai kyau baƙa. Kada ku manta a lokacin muna shekarar 2008. Na nuna wa innarmu da autarmu sosai suka saya ni murna. Cike da farin ciki da annashuwa haka muka kwanta. Ina Allah Allah safiya ta yi na kai wajen caji. Domin ba mu da wuta a ɗakinmu, masifar 'yar gidanmu sun sa an yanke wayar da ke ba mu wuta.
Ko da su Farida suka nuna wa iyayensu abin da Gali ya ba su, ba su ɗau mataki ko neman tambayar wane ne ya siya musu ba. Hasali ma da su aka haɗu aka cinye kayan daɗin.